على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah muna darasi na 11. Za mu ci gaba da abin da muka ɗauko na bayani akan tarihin matan annabawa, wanda yau insha Allah za mu yi magana akan tarihin matar Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Kenan yau za mu yi magana akan Annabi Musa da kuma 'yan mata guda biyu 'yan gida ɗaya. A sunan matan Safura, sa da sadun, Safura da Sharafa ko Shurafa, Safura da Shurafa. Babansu wani bawan Allah ne salihi, ko kuma Annabi Shu'aib da wasu malam suke faɗa. Lallai akwai maganganun malamai, wannan matar Annabi Musa ɗin wa ya haife ta, don yana da kyau musan babanta, musan daga gidan da ta fito, don mu ga wace irin tarbiyya ta samu har annabin Allah Annabi Musa ya aure ta. Wasu malamai suka ce 'yar gidan Annabi Shu'aib ne, ga wanda aka aiko shi zuwa ga Madiyana, da Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Wannan da yawa cikin malamai haka suka faɗa, kamar yadda Imam Hassan al-Basri ya faɗa. Ibn Abi Hatim ya kawo riwaya ya ce haddathana Ibn Abdul Aziz al-Audi haddathana Malik Ibn Anas annahu balagahu anna Shu'aiban huwa alladhi qassa alayhi Musa al-qasas. Riwaya ne wannan Ibn Abi Hatim ya kawo cewa wannan magana da Allah ya ce la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin, da kar ka ji tsoro, lalle ka kuɓuta daga mutane azzalumai, hiran nan da aka yi tsakanin Annabi Musa ne da Annabi Shu'aib. To amma wannan asar din mai rauni ne, da'ifi ne a wajen malamai. Akwai riwaya daga Tabari da Barani daga Salama ibn Sa'd al-Anazi, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce da shi marhaban bi qaumi Shu'aib, sannun ku da zuwa mutanen Shu'aib da kuma 'yan mata guda biyu a wanda aka ba da labarin. Shi ma hadisi wannan bai inganta ba, mutane suna faɗa amma gaskiya bai inganta ba. Wasu suka ce ɗan gidan ɗan uwan Annabi Shu'aib ne, baban matan, baban su Safura ɗin ba Annabi Shu'aib ne, amma baban su ɗan uwan Annabi Shu'aib ne. Wasu suka ce a wani mutum ne salihi cikin mutanen Annabi Shu'aib. Zance na huɗu suka ce ai kwata-kwata ma zamanin Annabi Shu'aibu ya sha bamban da zamanin Annabi Musa. Sai da Annabi Shu'aibu ya zo ya gama zamaninsa da mudda mai tsawo, shekaru masu yawan gaske, sannan Allah ya kawo Annabi Musa. Ya ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Malamai suka ce halakar da mutanen Annabi Lut ai lokacin Annabi Ibrahim ne, kamar yadda mun karanta da ku.
Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, an halakar da mutanen Annabi Lutu lokacin Annabi Ibrahim ne. Kuma an sani tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa akwai lokaci mai tsawo, ya kai shekara 500, ai 400. To kun ga wannan ai ya ma bayyana cewa gaskiya ba dai Annabi Shu'aib ba ne wannan mutumin. Yawwa, tarihi ya tabbatar zamanin Annabi Musa tsakaninsa da zamanin Annabi Ibrahim shekara 400, shekara 400. Tarihi ya tabbatar da haka. Ke dawo nan, zo ki zauna. To kenan yanzu daga yanzu mun gane cewa a ba wai ba Annabi Shu'aibun nan ba ne, sai dai mu ce dai wani bawan Allah ne dai na ƙwarai salihi. Ko da yake ana cewa wai Annabi Shu'aibun ai yayi nisan kwana ne, ya daɗe, yayi shekaru. Haka wasu suka faɗa don su warware matsalar cewa a ai ba wani damuwa ba ne, yayi tsawon kwana, yayi shekaru da yawa da sauransu. Wasu kuma suka ce wani Shu'aibun ne ba dai Annabi Shu'aibu ba. Yawwa, dan da Annabi Shu'aibun ne na asali da Qur'ani ya nassanta shi a cikin kisar. Da ka ba shi ɗin ba ne, wani ne dai Shu'aibun. An samu a cikin littafin Banu Isra'ila wannan dattijo sunansa Sairun, Sairun ba Shu'aibu ba ne, wallahu alam. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Sairun huwa Ibnu akhi Shu'aib. Sairun shine dan uwan Annabi Shu'aib. Wasu kuma suka ce Yasribi sunan shi, Yasribi shine sahibin Madiyan, kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaito. Kawai dai wane ne baban wannan matar Annabi Musa? Kawai mu tafi akan cewa wani mutum ne salihi, bawan Allah na ƙwarai, kawai shikenan a huta. To ga abin da ya faru. Wata rana nan Musa ya fita daga garin Madiyana, daga garin Misra, yana cikin tsoro, yana cikin firgici. Sai da ya zo garin Madiyana a Urdun. Urdun tana nan yanzu. Ya zo a gajiye, ya samu bakin wani ruwa, wata rijiya da ake zuwa ana ɗiban ruwa, masu shanu da dabbobi da raƙuma suna zuwa suna sha. Yana hutawa bayan ya sha tafiya mai nisa mai tsawo. Sai ga wasu yara 'yan mata ba su da aure sun koro 'yan dabbobinsu sun zo wajen ruwan. Kuma sai ya gansu kowa da itace a hannunta tana koran dabbobin kar su haɗu da na mutane, kar su zo a ba ni sunan shi, kar su zo inda mutane suke shan ruwan, su koma gefe, kar su cakuɗa da mutane. Waɗannan yara 'yan mata kwata-kwata sun ƙi su cakuɗa da maza makiyaya. Ya gansu da hijabi sun lulluɓe jikinsu, yanayi ne kawai ya kawo su wannan wurin. Da bai kamata su zo wurin ba, yadda ya gansu da kunya da kamewa. Ya duba ya gani me ya kawo waɗannan matan wurin. Ya ce da yadda aka yaran nan sun zo su nemi ruwan sha ne wa dabbobinsu. Annan Musa a ransa ya ce duk yadda aka yi wannan yaran gidansu ba namiji, da akwai wani ɗa namiji, da akwai wani ɗa namiji, to.
To da bare bari su zo ba, shi zai zo. Suna da rauni ne. Daga nan Annabi Musa ya tashi sai tafi wajensu, yana tambayansu. Sun burge shi, ya ga irin halinsu, ya ga kunyansu, ya ga kamewarsu, ya ga addininsu. Ya ce ma khatbukuma, me kuke nema ya ku 'yan matan nan, me kuke nema a nan? Suka ce mun zo ɗiban ruwa ne, mun ga jama'a ta yi yawa a rijiya, mu kuma ba za mu shiga cikin maza ba. Babanmu kuma wani tsoho ne, baya iya fita waje, kuma mu ya mana tarbiya kan mu shiga cikin maza. Kuma mu muke kiwon dabbobin babanmu. Muna so in maza sun gama ɗiba, tunda jan ruwa ne, in mace ta zo za ta ɗebi ruwa a gaban maza, dole al'aurarta za ta iya bayyana, ko jikinta ko hannunta ko wani abu. To mu ba ma so maza su gan mu, kar mu faɗa cikin haram. Annabi Musa ya ce to ku zauna a nan, ku zauna, kun kyauta. Ya ce bari an gani. Ya tashi da kansa ya je gindin rijiyar, ya yunkura, akwai wani katon dutse a kan rijiyar. Dutsen nan sai mutum 10 ne za su iya ɗauke shi, shi kaɗai ya mirgina dutsen nan. Ya ɗauko guga ya kama ɗiban ruwa da kansa, yana ta zuba musu, yana ta zuba musu, yana ta zuba musu, har sai da ya gumi sharkaf. Dabbobin suka sha, duk kowa ta ɗaga kanta. Ya kora musu dabbobin gefe, sai ce ku tafi gida. Suka yi shiru, suka ga mutumin nan bai ce a bashi komai ba, bai nemi kuɗi ba, kuma bai magana ba, bai tambaye su waye babanku ba, a wani gari kuke, yaushe za mu sake haɗuwa ba. A'a, ya ce ku je. To wannan shine sifan mutumin da yake yin aiki don Allah. Duk wanda yake abu don Allah, to baya neman yabo, kuma baya neman wata alaƙa daga baya. Kawai yayi miki ne don Allah, shikenan. Ke ma kuma za ki abu saboda Allah, kawai ki yi saboda Allah, ba sai kin nemi wani yabo ba, ko kin nemi shiga, ko kin nemi wani matsayi. A'a, ki dai bar wa Allah kawai, ki bar wa Allah, kuma Allah zai baki. Abu na biyu, ashe idan mace ta kare mutuncinta, Allah yana kawo mata taimako ta inda ba ta tsammani. In dai mace ta tsare mutuncinta. Yanzu ku duba waɗannan yara 'yan mata, sun sa hijabi, sun bayyana kunya, sun kame. Ku duba aiki na wahala irin wannan na bawa dabbobi ruwa, Allah ya ba su wanda zai taimake su. Saboda me suka samu wannan matsayi? Saboda sun ji kunya, sun tsare mutuncinsu, ba sa yi wa maza magana, ba sa bayyana kansu. Saɓani yadda matanmu kuma yau suke da 'yan matanmu, hijabin ma ƙinsa suke, hijabin ma gudunsa suke, ba sa son shi. Ga bayyana kai, in za a fita a kwalliya, kowa sai ta nuna ita budurwa ce, ta nuna a duniya ita budurwa ce. Dole sai ka gane ita budurwa ce ta hanyar shiganta, ko ta hanyar magana da maza, ko ta hanyar motsinta. An ƙi kame kai. Yau tsiraici shi ake kwalliya da shi, tsiraici, Tsiraici mata shi suke kwalliya da shi, tsiraici. Matar aure ita ma ba a bata a baya ba, bazawara ita ma ba a bata a baya ba. Dole sai an nuna wa maza, sai an nuna wa duniya. Kowa tana kwalliya da abin da Allah ya bata, ta samu fushin Allah, mutane su ganta, su kalle ta, su ji daɗi, su more, ba sadaki ba komai. Kuma duk tsiyarki namiji ɗaya zai aure ki. Kuma duk abin da kike bayyana wannan kowa ma fa tana da shi, ba wata mace da bata da shi. Kuma abin da kike bayyana yana da lokaci. Akwai lokacin da zaki zo ko tsirara kika yi ma wani bai zai kalle ki ba, sai dai ce a'udhu billahi ya wuce. Sannan abin da kike bayyana wannan na wani mutum ɗaya ne da Allah ya halatta masa a duniya, shine mijinki. Ko babanki Allah bai halatta masa ba ya gani. Allah ya kare miki darajarki, kada ki zama ta kowa da kowa da kowa, don a kare mutuncin 'ya'yan da za ki haifa bayan shekaru masu zuwa. Kar ki bar mummunan tarihi, kar ki bar abun kunya, saboda goyo da ciki da haihuwa da kike yi, 'ya'yanki su samu daraja a duniya ko da bayan kin mutu. Amma baki gane wannan ba. Yanzu abin da ya saurawa 'yan mata kawai su fara yawo tsirara shine kawai ya saura. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. In kayan sawa ne an matse shi, an je wajen tela ya matse shi, an ɗaɗɗaure. Hijabin ma shi ma yanzu da na munafurci a cikin hijabin. Hijabi mai danko, hijabi mai roba, hijabi mai matsa jiki, hijabi mai bayyana jiki, hijabi mai ado, hijabi mai kwalliya. Kuma an gaya muku sharaɗin hijabi amma ba ku yadda ba. Wai dole wai sai an saba wa Allah. Yanzu waɗannan 'yan mata da aka ba mu labarinsu, Sahura da Shurafa, tarbiyyan ubansu suka samu har Allah ya sa yau shekaru sama da 1000 gashi yau kina nan ƙauyenki kina jin labarinsu saboda sun kame. Ke ma haka idan kin yi abin arziki. Ya ce ku tafi abinku. Suka kama hanya suka tafi, suka kore 'yan dabbobinsu, ba su tsaya ko ina ba sai gida. Suka ba wa babansu tsohon nan labari dangane da abin da ya faru. Ya ce kai, na ji daɗi, wannan wani irin mutum ne. Ya ce ɗayanku ta koma ta kirawo shi ta ce ya zo in ji ni, wannan aikin da ya muku sai na biya shi. Allah ya ba da labari hatta tafiyar da suka yi na komawa su je wajen Annabi Musa din, Allah ce ɗayansu tamshi alastihya'in, ga ta ta zo wajen Annabi Musa za ta kira shi, tana tafiya akan kunya. Ki duba Ƙur'ani fa ya ce mace tana tamshi alastihya, tana tafiya tana mai jin kunya. Dan Allah haka kike ke yau? Kina mace kina tafiya akwai kunya? Ko kina tafiya kina kada kirjinki, kina kada bayanki, kina buɗe baki, kina yaye ida, kina abubuwa, kin fita daga layin 'yan matan arziki. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ashe Allah yana son mace mai kunya. Hatta tafiyarki a ga kunya a ciki, Kanki a ƙasa kina kife, in kin ga maza ki kauce. Amma yanzu da yawan ku hatta kasuwa suke shiga suna cinkoso da maza, guri mai matsi fa, wallahi sai ga mace a ciki. Da mai canja ɗaurin zani a tsakiyar kasuwa, ta yaye zani ta sake ɗaura shi tsakiyar kasuwa. Da wacce take zuwa tana alwala a kasuwa ta cire hijabin ta cire ɗan kwali wai tana shafar kai a kasuwa. Da wanda take zuwa makaranta ta shiga tsakiyar maza ana lakca, ai ita 'yar boko ne, da yake an ce in za a yi boko sai an kafirce ko, tunda 'yar boko ne an cire mata kunya, za ta zauna tsakanin maza kafada da kafada. Akwai wanda hannunta ma take ɗora a kafaɗan namiji, wannan duk a fili ana gani. Akwai wanda ko fitowa aka yi a makarantar ko lakca ko jami'a ko sakandare ko nagu, namiji yake riƙe hannunta. Akwai wanda har gaisawa take da maza, yau mata gaisa suke da maza. Hannunki al'aura, jikinki al'aura. Ta miƙa hannunta shakin namiji, kamar yadda namiji zai miƙa hannunsa ga ɗan uwansa shakin hannunsa, haka take yi. Har an gama ma a ɗan murza ɗan yatsa ɗan tsirit haka, ita ma a yi mata. Mace ta wulaƙanta, an wulakantar da kunya, an wulakantar da mutunci da daraja. Ba a maganan waya kan da hira da maza. Waya dai, waya dai, waya dai ta halakar da mata da yawa. Ba a maganan aika hotuna. Mace ce ta ɗaukan hoton kanta tana yaɗawa a duniya, tana sawa a WhatsApp, a Facebook, a YouTube, Instagram, Telegram, wacece wacece duka. Kuma ta dawo gida ta ce Allah dai ba mu lafiya da zaman lafiya. A baki gayyato lafiya da zaman lafiya ba kam, baki gayyato ba. Babansu ya ce ku kira min wannan mutumin. Ya tambaye su, ya ga ko hira bai yi da su ba, bai taɓa masa mutuncin 'ya'yansa ba, taimakon su yayi. Sai ga ɗaya ta dawo gurin annan Musa tana tare da kunya. Malamai suka ce lam takun wallaja kharraja tada'u siyabaha ala wajhiha. Ba mace ce mai yawan yawo da shiga da fita ba, tunda Allah ya jarabi mata yau da shegen yawo, ba sa zaman gida. Da Allah ce wa karna fi buyutikunna, ba sa zama, ba su yadda ba. Tana zuwa gurin nan Musa ta gaishe ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babana yana kiranka dan ya maka sakayyar abin da ka shayar da mu, aikin da ka mana. Hakan ya haƙura ya tafi. Yana zuwa aka yi masa tarban baƙi, aka ba shi abinci. Annan Musa ya ƙi cin abinci har sai da ran tsohon nan ya ɓaci. Ya ce yaya za ka zo min a matsayinka na baƙona in baka abinci ba za ka ci ba? Ya ce cewa aka yi ka ce na zo, kuma na zo, kuma na gaya ma 'yarka na ce ta gaya maka aikin da na musu dan Allah na yi ba dan biya ba. Ina jin tsoron abincin nan da za ka bani kar ya zama shine biya na da kuka yi akan aikin da na muku, don haka riƙe abincinka. Wallahi a lokacin aka ce ya ɗebi kwanaki bai ci abinci ba, yunwa yake ji ta fitar hankali. Ga yunwa ga abinci an kawo mai gara sosai, yace bai zai ci ba. Kin ji masu aiki dan Allah.
Kin ji masu yin abu ba sa neman sakamako sai a wajen Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan Allah muke yi, ba ma neman sakayya, ba ma neman godiya. Dattijo ne ya ce masa, bawan Allah, baka san ni ba. Ya ce eh. Ya ce to ni nan sama da shekaru kaza, ya gaya mai shekaru masu yawan gaske. Ya ce al'adan gidan nan ne duk mutumin da ya zo gidan nan a matsayin bako wallahi sai ya ci abinci. Da haka ko kai na kira ko ba kai na kira ba, zan yi abinci, kuma ni in baka ci abincin nan ba baka girmama ni ba, ba zan iya ma magana ma da kai ba. Ya matsanta Annabi Musa. Annabi Musa ya yi shiru, ya ɗauki abinci ya ci. Tsohon ya ba shi wuri ya ci abinci. Shi dai yana cikin damuwa, karfa a ce wannan abincin da aka bashi shine biyan aikin da ya yi. Ya Ubangiji, muna neman afuwa gare ka, ya Allah, ya Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka sa duk aikin da muka yi dan kai kada mu yi tsammanin a biya mu. Ya Allah, ya Allah, kada ka sa shaidan ya sa mana burin aikin ka kuma mu ce sai an biya mu. Allah mun fi son ka biya mu. Allah ka cire mana kwaɗayi, Allah ka cire mana tsammani, tama'i, at-tama, abin hannun mutane. Allah ka ba mu ikon fuskantar ka lokacin da za mu yi duk wani aiki da yake naka ne. Kuma Allah ka cire rabon wani a cikin ladanmu. Annabi Musa ya ci abinci. Kawai 'ya'yan nan sai suka samu baban, sai suka ba shi shawara. Ku lura da yadda abubuwan suka faru. Akwai kunya a tattare da yarinya nan ta yi mai magana. Maganganun da aka faɗa masa akwai jin kunya. Da ta zo yi masa magana ba ta yi dariya ba, ba ta yi murmushi ba, ba ta buɗe haƙori ba, ba ta yi masa magana ta sha'awa, wato kallo na sha'awa, kallon ɗaukan hankalin namiji ba, babu harakatun lil jasadi, ba motsa jiki. Duk waɗannan abubuwa abu ne na makircin mata, makirci na mace. Macen da take da ƙazanta da datti a zuciyarta, shaiɗaniyar mace mai neman halakar da namiji, idan ta zo yi wa mutum magana tana iya karya murya. Mata suna karya wa maza murya don a karya mai zuciya, a ɗauki hankalinsa, muryar da in ta yi magana zai yi sha'awa. Kun sani kuna yi. Shine al-khudu'u fil qawl. Allah ya ce wala takhda'na fil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Idan kun zo kar ku rinka kari gwalangwason zance, a daina yi. An zo neman mai gidanki, yi magana kawai yanda Allah ya yi ki. Za ki magana da wani mutum ne, yi magana yanda Allah ya yi ki kawai, karki karya murya. Wata shagwaba a cikin magana, ko an kira mai gidanki a waya, ki ɗauki wayar da ba ke aka kira ba, kina karya zance, kina magana da wani ba ki sani ba. Akwai mutumin da ya seta, ya gane mai gidan bacci yake, kuma shi mai gidan bai kafa matarsa doka ba, duk wayar da aka buga ita tana ɗauka. Kin san akwai mata masu shegen rawan kai da iya yin tsiya, wai an kira mai gidanta a waya bini bini sai kiga ta ɗauka. Ina kiran wani mutum a waya, ina yawan kiransa, wani dalili ya haɗa mu, bini bini ina kira sai in ji matarsa ta ɗauka, sai na kashe. Sai da na kira shi na ce masa, kaga kai abin da kake ba daidai ba ne. Ta ce kai yanzu kullum kan yan kira ka matarka take ɗauka. Idan wani mai zuciya mara kyau ya gane yana kiran matarka ya kama hira da ita fa, Kuma ai ba girmamawa a ce mutum a kira ka a waya kawai matarka ta ɗauka. Ke ko ‘yarka budurwa ka bari tana ɗaukan wayoyinka? Ba tarbiyya ba ne, musamman matan waɗannan zamani da ba su da aminci, ba garanti. Na ce ka daina, ce ka malam gaskiya ne, na gode wallahi, ai ita ne da an kira. Na ce ja mata kunne za ka yi, ka ce ke kar ki sake taɓa wayan nan, in za ta yi ringin sau 1000 kar ki ɗauka. Gwanda a sa wani yaro namiji ya ɗauka, at least ko ma ‘yarka ma ta iya ɗauka wanda bata kai wani munzali na sha'awa ko wani abu ba, saboda ko larura. Akwai ƙyafta ido, mata suna iya yaudaran namiji, suna zance da shi su ƙyafta mai ido, ƙyafta ido na sha'awa. Wannan yarinyar da ta zo magana da Annabi Musa bata masa haka ba, saboda yar tarbiyya ce. Akwai gani na sha'awa, mace ta yi wa namiji wani irin gani, tana masa wani kallo na sha'awa, duk ana ganewa. Haramun alaiki wallahi, haram ne, bai halatta ba, to ba ta yi ba. Akwai kada jiki, mace tana magana da namiji tana kada jikinta, tana kada duk inda zai yi sha'awa. Haramun alaiki, haram ne, kin zama fitinanniya kenan, mai neman fitina, mai neman yada sharri. Tsawaita zance, doguwar hira, mace ta zo ta hira, ta magana da mijin da ba nata ba, yar gajeriyar magana ake, an yi kai shi kenan sai an jima, amma ki ta hira, ki ta hira. Da yawan bugawa maza waya, duk namijin da yake kira shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, in ya ga kiran yayi yawa to wani abu zai biyo baya, da wanda wata buƙata ce za ta ta kira, daga wannan buƙata kuma sai ta saki zance a kama hira da labari. Wata ta kira ni a waya, daga fatawa na ba ta fata, sai na ga ta shiga wani babi, na ce ke ina da abin da nake yi, kin gama? Eh, to sai an jima. Malam ai ban gama ba. Na ce kar ki sake min wata magana, in fatawa ne bismillah, ba fatawa ba sai an jima. Akwai fitinannu a cikin mata, ta saki jiki ki ga mace tana magana da wani kamar da mijinta, har da wani shewa da wani dariya, ha ha ha, tana ta buɗe baki, tana abin nan. Me ya kai ki? To haka suke, ko a kasuwa, ko a makaranta, ko a waye kaza da sauransu. Wanda yake kira ba mijinki ba ne, mijin wata ne. To dan me zaki je kina yi wa mijin wata wani abu? Ke zaki ji daɗi in wata tana yaye baki wa mijinki? Ai ba za ki ji daɗi ba. Duk wani motsi da za ku kuna ɗaukar hankali ne kawai, a taƙaita haka ya isa. Ta ina? Eh, za su ma iya tahowa ne. Don haka don Allah mata ana faɗakar da ku ne ba don komai ba, don ku kiyaye, don ku kare mutuncin ku ya kuɓuta. Malamai suka ce ya isa ku zauna, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zauna, ya isa, a zauna, a zauna, ya isa. Idan an ga wani abu sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ake. Ya isa, a zauna. Malamai suna bayani cewa ba abin da za ku iya yi, ku yi addu'a kawai, ya isa. Yan hizba ku zaunar da su.
Wani abin da zai iya jawo fitina da mace za ta iya yi, to sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye don kada ta fitinu, kuma kada ta fitini wani. Kada ta fitinu, kada ta fitini wani, saboda tana iya fitinuwa kuma tana iya fitinar wani. Ita kanta tana iya jefa kanta cikin fitina, kuma tana iya sa wani ko wata cikin fitina. Yasa aka samu maza waɗanda suke da ƙarancin addini da rauninsa suke neman hotuna na mata, ko a zahiri ko a waya. To tunda wani yana iya ɗaukan hoton ki ya ta duba ya ta dubawa, ga bai kamata ki ciri wani abu na fitina a jikin ki kina turawa ba, tunda ba auren ki zai yi ba. Wani ya ce kullul hawadisi mabda'uha minan nazari wa mu'zamun nari min mustasghar sharari, kam nazaratin fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari, wal mar'u ma dama za ainin yuqallibuha fi a'yunil ghaidi mawqufun ala al khatari, yusirru maqtalahu ma darra mahjatahu, la marhaban bisururin ada bid-darari. Wannan magana yake akan kallo, hadarin kallo, ko mace ce ta kallon sha'awa wa namiji, ko namiji ya samu mace ta kallonta na sha'awa, kamar yanzu yadda ake a wayoyin mutane a cike suke da hotunan banza, wayoyin mutane a cike suke da hotuna na tsiraici. Duka wannan abu ne da Allah yake fushi da shi, abu ne da Allah baya so. Allah ya ba mu ikon ganewa. To, a nan Musa ya zo wurin dattijo ya ba shi labari cewa ni asali na daga Misira nake, kaji kaji abin da ya fito da ni, Fir'auna ne yake nema na. Wannan bawan Allah sai ya hango cewa kai kai kai, wannan babban mutum ne, mutum ne mai matsayi, mutum ne mai daraja, ya kamata ya auri ta. Aka ci sa'a sai yarinya daga cikin yaran nan guda biyu, Safura da Shurafa, ta ce ya abatista ajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Dattijo sai ya kalli annabi Musa ya ce to inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ina so zan baka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana matan nan, ‘'yan yaran nan, zan auren maka ɗaya a cikinsu da sharaɗin amma za ka yi min aiki shekara 8, shine ladan aiki na, sadakin yarinya ta shekara 8, samaniya hijaj. In ma ka cika 10 ka kyauta. Yanzu ga annan Musa an kwadaita masa ya auri ɗaya daga cikin yaran na 'yan mata. A nan gurin malamai suke cewa daman qad da salihuna, mutanen kirki sun riga sun saba ala ardi banatihim lisalihin, suna bijirar da 'ya'yansu ga duk wani salihin bawa. Abinda ake nufi, tarihi ya tabbatar mutanen kirki a da suna nema wa 'ya'yansu mata su auri mutanen kirki da suka gani. Kenan ubanki zai iya zaɓa miki miji, ba wai sai kin fita titi an hango ki ba. Babanki in ya ga mutumin kirki zai iya cewa wane zo ka auri 'yata. Yayanki idan ya ga mutumin kirki zai iya cewa Ga ƙanwata ka zo ka aura. Ke kuma karki damu dan an haɗa ki da wani. Wata tana ce Allah kiyaye na yi auren haɗi, Allah kiyaye ni ba zan auri wanda aka haɗa ni da shi ba. A'a, to ai alheri yana nan da yawa. Wataƙila akwai wanda kike sai kin sa kuɗi ma wallahi kafin ki same shi, amma bai san ki ba, bai san ki ba. Amma in an haɗa ki da shi, an haɗa ki da arziki. Da haka iyayena mata, babu wani aibu ko ɗaya dan an haɗa ki da wani ya aure ki, babu wata matsala. Allah ya sa ya zama mutumin kirki kawai. Sannan ba wani ci baya ba ne dan an nuna ki ga wani an ce ya aure ki, ko a nuna miki wani aka ce ki neme shi. Wannan duk ba matsala. Ku girmama iyayenku idan suka tallata muku waɗanda za ku aura, matuƙar hankalinku ya kwanta da su kuma kun ga za ku iya rayuwar aure da su. Amma yau ta kai ga iyaye tsoro suke ji su cewa ‘yarsu gawa ne zai neme ki, tsoro suke ji, saboda za ta iya zuwa ƙawayen banza su zuga ta, da darajar ki da kimanki sai an tallata ki, ai tallanki aka yi. Ko ka ga wai saurayi ya zo yana magana da yarinya, sai ta matsanta ta je wai ta ina ya santa. Ina ruwanki ke kan ba dai ya zo ba, Allah sa albarka, ki ce mu ci gaba kawai. A ina ka ganni? To ina muka haɗu da kai? To ya aka yi? Ko dai wani ne ya baka hoto na? Gaya min waye, ko dai lambar ta aka baka? Me ya kai ki? An yi haɗuwa, an haɗu haɗuwar alheri, ba wani damuwa. Kuma yanzu ƙawa ta kirki, ƙawar ƙwarai, ƙawa ta kirki, ƙawa saliha, ƙawar ƙwarai, ai tana iya ba da shawara wa wani namiji a auri ƙawarta in ita ta gama samun nata. Don haka kuke da haka wannan za mu ɗauka a cikin wannan ƙissar da aka ba wa Annabi Musa shawara ya auri yarinya, ubanta da kansa ya ce bismillah ka aure ta. Wannan ba wani abu ne sabo ba. Daga cikin misalai a cikin sahabbai ga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya bijirar da yarsa na Hafsa ga Sayyidina Usman, ya ce ga ‘yata Hafsa ka aure ta. Ya bijirar da yarsa na Hafsa ga Sayyidina Abubakar, ya ce ga ‘yata ka aure ta. Da ya je wajen Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya ce masa na gode, Allah saka da alkhairi, wallahi yanzu ban da buƙatar aure, ban daɗe da yin aure ba. Ya ce na gode, ya tafi. Ya je wajen Abubakar, da ya gaya masa, ya ce ga ‘yata Hafsa ko za ka aura? Saboda ya ga salihi ne Abubakar, abokinsa ne. Ashe aboki yana iya ba da ‘yarsa ga abokin shi in ka yadda da addininsa da amanarsa. Abokinka ka zai iya riƙe maka iyalinka ma. Ya ce Abubakar ga ‘yata Hafsa ka aura. Abubakar ya shiru bai ce masa komai ba, har ma Umar ɗin ya ji ba daɗi. Can bayan wasu 'yan kwanaki haka lokaci, sai ga Annabi ya aiko ya ce a gaya Umar yana son zai aure Hafsa. Ya ce wayyo, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ce an baka kai tsaye. A yanzu kin ga kyakkyawan niyan da uban shi Umar ya yi na nemar wa 'yarsa miji, shine Allah ya masa sakayya da babban sakayya, ya sa Annabi ya auri 'yarsa. Da mutum ya tsaya yana cewa ai shi wane ne, ai 'yarsa sai wane, wallahi duk girmanka da matsayinka za ka iya zuwa 'yar taka budurwa ta zo, kuma wallahi wanda kake tsammanin ba su zo suka neme ta ba. Kawai duk wanda ya ga wani ɗa na ƙwarai, wanda ya ga yana son wani ya haɗa zuri'a da 'ya'yansa da shi, kawai ka san hanyar da za ka yi a tura a gaya masa, ko ka gaya mai da kanka ko ka sa a gaya masa. Kuma ka matsanta yarinyar lalle ta ba da haɗin kai.
Dan yaran zamani 'yan rawan kai ne, ba su san alheri wani lokacin, suna da hayaki a kansu sosai. Ka dage 'yarka ta auri mutumin kirki da za ta samu hutu ko da kana kabari. Kuma a nan nake jan hankalin iyaye, wannan zamanin ya kai ga dole mu tsaya mu nema wa 'ya'yanmu mazajen da za su aura gaskiya. Ka karanta mutum ka fahimce shi kurin, in ka ga ya dace ka ba shi 'yarka, ka tallata masa, in ya aminta ya aura, kai kama taimake shi aure ta, kai masa goma ta arziki. In bai da gidan zama ba shi, in kana da shi ka ce wannan naka ne ba nata ba ne, ko kuma ka sake ta ma gida naka ne. In bai da jari haɗa masa, dunkule masa wasu miliyoyin kuɗi, ka ce ga wannan, ai in ka samu ‘yata ce za ta ci da jikokina, kuma ban hana ka ƙara aure ba. Ka dunkule ka bashi, ka jawo shi kusa da kai hanyar arziki. Wannan duk ba abin ƙi ba ne, ba aibu ba ne wallahi. Sai ki ga rayuwa tana daɗi. Kuma ina gaya muku akwai salihan bayin da mutane ne na ƙwarai na kirki, suna son su yi auren amma sun rasa wa za su aura. Akwai laifi don an haɗa salihi da saliha? Babu laifi. Haka kuma duk wacce ta ga wani tana son sa ta aminta, ta ta addu'a, ta ta roƙon Allah, ta bi hanyar da za ta iya malƙato shi, ta sa a gaya masa cewa tana son sa, ko ta rubuta ta aika masa. In ya ce yana so, alhamdulillah, ki ta addu'a Allah tabbatar. Amma kai ki je ki ta mara shi hankali bayan ya aure ki. In kuma ya ce baya so, ki ce ba komai, daman dai gwadawa ne, in rabona ne alhamdulillah, tunda ba rabona ba ne ni ba matarka ba ne. Shikenan, ba wanda abu a ciki. Asirin ki a rufe, nasu a rufe. Da ki zo ki bari wani dan luwaɗi ya zo neman ki ba, da ki zo ki bari wani ɓarawo ya neme ki, ko wani azzalimi ko mazinaci ko mai neman mata, ko wani wanda bai da sana'ar kirki sai ƙaryar saka riga, ƙaryar sutura. Ai ba laifi in mace ta ga wani mutum na arziki na ƙwarai ta bijirar da kanta gare shi. Gashi nan mata da yawa sun zo gurin Annabi su ce ya Rasulullahi na baka kaina, ya Rasulullahi wahabtu laka nafsi, na baka kaina. Ba matsala ba ne. Mutanen kirki yanzu wallahi tsada ne da su. To ni kuma bai kamata a ce ni na bayyana sirrin Annabi ba, tunda na zaka min magana to labari bai zo maka cewa manzon Allah yana magana yarka yana so ba. Ni kuma ba daga bakina ba za a ji sirrin Annabi. Da Annabi bai aure ta ba zan aure ta. Umar ya ji daɗi ya yi murna. Ki duba dattaku. Ashe akwai abin da ko da kin sani, ko da ka sani, in na asiri ne na sirri, tunda ba a bayyana ba, ka bar bakinka alaikum. Kada a bakinki za a rinka jin sirri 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 na mutane, bai da kyau. Ana so a rufa mutum asiri, a kare mai darajarsa. Sa'id ibn Musayyab, babban malami, babban tabi'i, yana da wata yarsa mai karatu mai ilimi. Ya zaɓi ɗaya a cikin ɗalibansa mai ƙoƙari, ya ce ga ‘ya ta zo ka aura. Sa'id ibn Musayyab, ashe ba wani aibu ba ne dan malami ya ba da ‘yarsa ga ɗalibin shi. Wata sunna ce ta magabata ya raya. Ya fahimci yana da hankali, ya fahimci yana da tarbiyya, ya fahimci yana da addini, ya fahimci yana da sani ya kamata, sai ce ga ‘ya ta zo ka aura. Kamar yadda Sa'id ibn Musayyab ya yi. Almajirinsa Abdullahi ibn Abi Wida ko Wada'a, shi ya auri 'yar gidan Ibn Musayyab, yarinya mai daraja, manya suna ta neman ta. Ya ce ba zan bawa kowa ba, ɗalibin ilimi zan bawa, masu hali, saboda yar babban mutum ne, yar babban mutum irin Sa'id ibn Musayyab, har an yi tsammanin sai babban abu ne zai zo ya aure ta, babban kaya. Amma ya ce ya rufe ido, ya ƙi ya buɗe ƙofa ga kowa, kuma ya gaya wa 'yar da yake ya ce mai ladabi da biyayya, ta bi babansa. Ya ce ga Abdullahi ibn Ibnu Abi Wada'a, ki aure shi, shi nake so ki aura. Ta ce baba an gama. Haka ake son ya mai ladabi, ya mai tarbiyya, ya mai kunya, ya mai bin uba. Ko kina da wani ra'ayi, in dai babanki ya buɗe baki ya ce kaza, zance ya ƙare. Wata ta kira ni a waya tana ta faɗa, tana kaza kaza, ni wallahi mahaifina ya ce kaza, ya ce kaza, ni kuma ga wanda nake so, gashi gashi kaza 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 sauransu. Na ce kin ga mahaifinki ba mahaifinki shi ya haife ki, kina jin zai zaba miki sharri? Kina jin mahaifinki zai ɗauke ki ya kai ki inda zaki wahala? Yana sane, sai dai kuskure. Da kina karama kin bi shawararsa ai, yanzu ku kin zama budurwa, ke ma kin kai kin nuna kin isa, kina da ra'ayin kanki. Tana ta faɗa fa akan mahaifinta. Na ce to ni dai shawara ta gaskiya, in dai wanda aka baki ɗin bai da illa addini, yana da sana'arsa, yana da aikinsa, yana da abin da yake yi, ni a shawarata kawai ki aure shi. Allah zai miki albarka tunda kin bi mahaifinki. Allah zai miki albarka. Kuma duk auren da ya ta yi biyayya, ta bi ubanta, ta bi iyayenta, in Allah ya sa da wannan auren zai yi albarka. Ku ɗage kujeran su wuce sai ku dawo da shi. Amma me yasa yau ‘ya'ya mata iyayensu ba su isa su ba su shawara ba? Babanki tsoro yake ji, tsoro fa, ɗauki wannan abin mana, tsoro yake ji ya baki fa shawara. Mahaifiyarki tsoro take ji ta ce miki ga wane yana son ki. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Kuma wannan wace irin tarbiyya ce wannan? Idan dai yau ya bata mutunta kuma bata kimanta kuma bata daraja ubanta ba, to wa za ta daraja dan Allah? Ai abu ya ɓaci. Da haka ku mutunta iyayenku, ku kimanta iyayenku, ku daraja su. In sun ba ku shawara ku karɓa. Da yawa yawan ƙarancin albarka da ake samu yau a rayuwa, ƙarancin albarka wallahi yana cikin sabawa iyaye ne. Babanki ya ɗauki nauyinki tun kina cikin cikin tsohuwarki, ai ta hidima, ana kai ki asibiti, ana ta raba addu'a, an ɗauki cikinki, Allah ya sauke ki lafiya, ya miki ragon layya, ya miki ragon suna, ya miki waye, komai ya miki, ya kai ki makaranta, ya kashe miki kuɗi da sutura da komai. Amma wai abun mamaki, wai kin girma kin zama budurwa, wai babanki wai bai da ra'ayi akan ki, wai bai isa ya ba da shawara ba. Wallahi da yawa a cikin ku mata akwai wanda suke sa iyayensu hawan jini, saboda Allah ya kawo mu zamanin da wai ba mu isa mu ce wa 'yan matanmu 'ya'ya ga abin da za su yi ba. Wallahi a garin nan wallahi akwai mutumin da na san shi, wallahi yarsa kuka kuka ta sa shi sharkaf. Ni ɗana ina cikin wanda suka ba shi haƙuri. Yace yanzu malam haifi ya ban isan ba ta shawara ba, ta je ta ɗauko wani ɗan bid'a wanda baya son addini, maƙiyin aƙidata, baya so na, faɗa yake da da'awata. Ta ce shi take so, in ba shi ba sai dai a san yadda za a yi. Kuma uwarta ta goyi bayanta, ta haɗa kai da uwarta, an ce a ga yadda za a yi.
An ba ta wani abu.
Tana ɗan karɓan wani abu na duniya. Ku ji tsoron Allah wallahi. Duk wacce ta je ta yi cinikin yatta, duk wacce ta yi cinikin yatta, ta karɓi wani abun duniya aka aurar da yatta, ki jira abin da za ki girba. Duk wanda ya shuka gero, gero zai girbe. In ka shuka gyaɗa, ba mai wace za ta fito ba, gyaɗan za ka gani. So fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ku duba a cikin wannan kissar, ku duba izza da wannan dattijon ya ce, inni uridu an unkihaka ihdabnatay hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj. Ni ina so zan aura maka ɗaya daga cikin yayana. Ki duba yadda uba yake da iko a lokacin, iyaye suna da iko sun isa. Amma yanzu uban yanzu ya isa ya zo ya gaya wa yarsa zan aurar da ke gawa ne? Wallahi sai ya nemi shawara, wallahi sai ya haɗa yayyanta ne, sai ya haɗa makota da Allah ku lallabi yarinyar nan ta yadda, muna ganin wani ya dace ya aure ta. Kuma in uwar bata ba da haɗin kai ba, daman bala'i za a yi. Wani ya zo gidansa kawai sai ya zo, matarsa ce ta haihu, sai ya zo ya ga kayan alatu, an kawo kayan bebi ne, a'a su madara ne, a'a su pampers ne, a'a su me, leda leda, bakaƙen ledodi tari guda. Ya ce to, sai matarsa ta ce ga wannan. Sai ya ce daga ina? Ta yi shiru. Ya ce hajiya ki yi bayani daga ina? Ta yi shiru. Ya ce to aljanu ne suka kawo? Ta ce kawowa aka yi. Ya ce wa ya kawo? Sai ta ce mai son ummi ne ya kawo. Ya ce to dama ummin tana da masoyi, har kun je kun gama shiri kin saba mata masoyi? Ni ubanta, ni ubanta, ni da na kawo ki nan gidan, ba ni na auro ki ba, ba ƙarƙashin inuwa ta kike ba. Eh, ban sani ba har kin je kin ba da ita ne, har yayi ƙarfin da zai turo da wani kyauta. To da izinin wa yake hira da ita? An gaya min wallahi masoyi ne, yana santa, yana kyautata mata, yana siya min katin waya ma, yana la ilaha illallah subhanallah. Kai, ai mutumin nan yayi masifa a gidan nan. Yace a hada ledodin nan, a hada kayan nan gaba ɗaya a mayar masa. Ta ce kar ka kunyata mu, kar ki ce ai ke kika gama kunyata ni, ni da kika nuna ni ban isa ba a gidana, har saurayin yata yana alaka da keke, har yana kawo miki wani abun duniya, ni kuma ban da labari. Ya ce a kwashe kayan nan. Ya nemi yaron ya ce kai, muna da addini a nan gidan, in kana neman yata da aure sai ka bi hanya ta shari'a, ka turo iyayenka, ba ka yi magana da uwar yarinya ba. Matata waye baka izini ka yi magana da matata? To wallahi idan mace in aka rena ka a gidanka ba abin da ba za a ma ba. Kuna da reni mata, wani lokacin kun rena mazajenku. Mace za ta zo ta kafa gwamnati a gida, ta yi abin da ta ga dama, ba wanda ya isa mata magana. To irin waɗannan laifukan ne ba ma son su, kuma muke so a gyara. Da haka wannan kissar wannan bawan Allah, matar Annabi Musa, kun ga ta yanda aka aure ta. Ubanta ne ya ga lalle Annabi Musa ya cancanta, ya mata zaɓin miji. Dan Allah ba ci sa'a ba? To me yasa yau mata ba kwa son zaɓin iyayenku? Wai ubanki ba zai miki zaɓi ba, tsoho da dattijonsa shi an mai da shi mahaukaci, bai san me yake yi ba. Haba da Allah, wallahi bawan Allah na haka aka murƙushe shi a gidansa. Wallahi haka yana gani ya ba da yan nan ba yana so ba, yana kuka. Ita za ta je ta kwanta da mijin da ubanta baya son shi. Kai, Allah ya sauke mana wannan zamani, al'amura sun lalace. Da haka ku tsaya a nan ku riƙe wannan gaba, nan za mu tashi gobe maganar auren matar Annabi Musa da babanta ne i bayar da ita. Saura in ji labari babanki ya ba da shawara, kina nan kina bala'i a kansa. Ku ji tsoron Allah, kun ji ai? To Allah hoinu, Allah hoinu. Yanzu haka muna cikin karatu, a tsakiyar karatu kamar yadda za ku gani.